Jama'a, barkanku da warhaka daga nan London, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Joe Biden na Amurka ya sauka a nan Birtaniya domin halartar taron ƙasashen ƙungiyar G7 a ziyararsa ta farko zuwa ƙasashen waje tun lokacin da ya kama aiki. Za mu ga rahoto game da komai ya sa masu yawan shekarun da ake daɗa samu a ƙasar Italiya da kuma raguwar haihuwa ke janyo damuwa a cikin ƙasar. Wani sabon rahoto kuma ya nuna cewa kamfanoni 20 ne kawai ke samar da fiye da rabin robar da ake amfani da su sau ɗaya kacal, sannan kuma a yar a faɗin duniya. A ranar Juma'a za a soma taron ƙungiyar ƙasashen G7, kuma shugabannin duniya da suka haɗa da shugaban Amurka Joe Biden da shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel za su yi ganawa fuska da fuska. Ƙungiyar ƙasashen G7 ƙungiya ce da ta ƙunshi ƙasashen Canada da Faransa da Jamus da Italiya da Japan da Birtaniya da kuma Amurka. Ga shugaban Amurka Joe Biden, wannan ita ce ziyararsa ta farko zuwa ƙasashen waje tun lokacin da ya kama aiki. Ya dai iso nan Birtaniya awa ɗaya da ya wuce, kuma zai wuce zuwa Cornwall da ke kudu maso yammacin Ingila, inda a nan ne za a yi taron. Ana tsammanin zai mai da hankali ne akan annobar corona da kuma sauyin yanayi. Daga nan Biden ɗin zai wuce zuwa Brussels domin yin taruka tare da ƙawancin sojojin NATO da kuma shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai, kafin ya gana da shugaban wato Rasha Vladimir Putin a ƙasar Switzerland. Amma wasu na tambayar ko Amurkar ta dace ta shige gaba a matsayin fitila ta fannin demokuraɗiyya bayan irin batutuwan da suka faru a cikin gida a cikin ƙasar. BBC ta yi magana da ɗaya daga cikin mai bashi shawara ta fuskar tsaro, Jake Sullivan, gabanin tattaunawar mai muhimmanci.
Our perspective, actions are going to speak a lot louder than words.
Za a ɗauki matakai ƙwarai matuƙa fiye da magana.
Just merely giving reassurances isn't going to be enough.
Bayar da tabbaci ba zai wadatar ba.
What is going to be enough is showing the world that the United States still has what it takes to rally the world's democracies to solve the great problems of our time.
Abin da zai wadatar shine nuna wa duniya cewar har yanzu Amurka na da ƙarfin haɗa kan ƙasashen duniya masu bin dimokuraɗiyya domin warware manyan matsalolin lokacinmu.
So when we show up in Cornwall, we will be there to help lead the G7 in ending the pandemic.
Saboda idan mun je Cornwall, za mu kasance a can don taimakawa ga jagorantar ƙungiyar G7 ga kawo ƙarshen annobar.
We will be there with incredible domestic growth to help power a global economic recovery.
Za mu kasance a can da ɗimbin bunƙasa cikin gida. Za mu fito daga taron kolin shugabanni kan yanayi da cewar shugaba Biden ya miƙa wa Prime Minister Johnson jagoranci don taron koli kan yanayi a Glasgow nan gaba cikin shekarar nan, inda Amurka za ta taimaka ga haɗa martanin duniya kan matsalar yanayi.
We will be coming out of a climate leaders summit that President Biden hosted, handing off the baton to Prime Minister Johnson for the Glasgow Climate Summit later this year, with the United States helping to galvanize a global response to the climate crisis.
A lokacin da ka haɗa dukan wannan, ina jin za mu iya nunawa ta ayyukanmu cewar Amurka na da ƙarfi a halin yanzu.
When you put all that together, I think we will be showing through our deeds that the United States is capable right now, today, of actually delivering bold and decisive action to help solve problems that afflict people everywhere around the world.
A yau na aiwatar da wani ƙwaƙƙwaran mataki don taimakawa ga warware matsalolin da suka addabi jama'a a ko'ina a cikin duniya.
To annobar corona kuma ta janyo an ƙara samun raguwar haihuwa a mafi yawancin ƙasashen Turai. A Italiya, wacce ita ce ƙasa ta biyu a duniya da ke da yawan tsoffi, yawan jariran da ake haifa ya ragu. Raguwar da aka samu sosai cikin wato shekaru 160 kenan. Wannan dai wata matsala ce da ke yi wa ci gaban tattalin arziki barazana da tsarin fensho da kuma ayyukan gwamnati. Ga Jabir Mustapha Sambo da fassarar rahoton Mark Lowen.
Kula da itaciya mai yaɗo na buƙatar ƙauna irin ta iyaye. Saboda annobar da ake ciki, Mika'ila da Pino sun mayar da lokaci da kulawar da suka shirya wa jariri zuwa ga wani aiki da sannu a hankali yake girma. Wata shekara mai kyau ga barasar Italiya, to amma ba ga yawan haihuwarta ba, a halin yanzu ta yi ƙasa matuƙa tun 1861.
Yana da wuya idan kana son samun ɗa, amma kuma baka jin zaka iya saboda rashin tabbas game da makomarka. Abubuwa ba su da tabbas matuƙa ta yadda idan na samu aiki kuma na ɗauki ciki, sannan wataƙila kuma in rasa aikina, abu ne da ba zan iya jurewa ba.
Perché hanno comunque avuto la possibilità.
A zamanin mahaifiyata za ka iya yin aiki ka kuma yi iyali, a namu yana da wuya. Ba mu iya sayan gida ko mu mallaki fili, sannan mu haifi 'ya'ya. Babu wadatattun kuɗin ƙarfafa haihuwar 'ya'ya. Matasa a nan na buƙatar samun daidaito.
Tare da kasancewa ta biyu da tafi yawan tsofaffi a duniya da kuma raguwar haihuwa, a bara Italiya ta rasa mutane fiye da 380,000, yawan birnin Florence. Haka kuma, corona ta ƙara fiddo da daɗaɗɗiyar raguwar yawan al'umma da ta yi ƙamari a nan Sardinia. Ana barazanar rufe wannan ɗakin haihuwar saboda rashin haihuwa. A makaranta a garin Garduni, 'yan makaranta 25 a nan na koyon rayuwar da suke ciki a wani darasi game da matakan rage yawan al'umma.
An haɗa yara masu shekaru daban-daban a aji ɗaya saboda babu wadatar su.
Credo perché siamo pochi.
Mu 'yan ƙalilan ne a nan. Akwai yara uku da suka tsofe ni a nan. Da yawan mutane sun bar nan don su samu dama a wasu wuraren, abin da ya dace saboda babu aiki mai yawa a nan, in ji Nicholas mai shekaru 11. A wannan tsibirin, a yanzu ba a samun haihuwa fiye da ɗaya a gida, kuma mutanen wurin na ɗaya daga cikin waɗanda suka fi daɗewa a duniya. Sabon shirin gwamnati zai ɗauki nauyin kula da yara da kuma saka kuɗi a makarantun rainon yaran, to amma zai iya zama an makara. Ƙasar da ke da yawan mafi jama'a da suka tsufa wadda ba ta sabunta al'ummarta, a halin yanzu Italiya na da lokaci ƙanƙani na ta cike giɓin da ƙarancin haihuwa ya haifar.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mafi yawancin kafofin yada labarai masu zaman kansu a Najeriya sun bijirewa umarnin gwamnati na su daina amfani da shafukansu na Twitter, inda suka ci gaba da amfani da shafin ta barauniyar hanya. A kwanaki 5 da suka wuce ne gwamnatin Najeriya ta dakatar da Twitter bayan da ya goge wani saƙon shugaban ƙasar saboda saba ka'idojinsa. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa dakatarwar. Bankin Duniya kuwa ya yi ƙara yin kira ga dukkanin gwamnatoci da su ƙara samarwa da matasa ayyukan yi da kuma horo domin taimaka musu farfadowa daga annobar corona. Bankin ya ce cutar ta fi wa matasa 'yan ƙasa da shekaru 25 illa, da yawan su karatunsu ya game da cikas, waɗanda ke aiki kuma ga dukkanin alamu za su rasa ayyukan nasu a ɓangarorin da annobar ta yi wa illa kamar yawon buɗe ido da kuma kantunan sai da kaya. China kuma ta zargi Japan da Australia da shafa mata kashin kaji bayan da ƙasashen biyu suka ce sun damu matuƙa game da cin zarafin da ake yi wa al'ummar Uyghur da sauran tsirarin musulmi a yankin Xinjiang. Beijing ta buƙaci ƙasashen biyu da su daina yi mata katsalandan cikin harkokinta, tana mai cewa sanarwar haɗin gwiwar da suka fitar an yi ta ne domin yi wa zaman lafiyar da kuma tsaron yankin zagon ƙasa. Wani sabon bincike game da sharar robar da ke janyo gurɓata muhalli sosai ya gano cewa kamfanoni 20 ne kawai ke samar da fiye da rabin gabaki ɗaya robobi da kuma ledojin da ake amfani da su sau ɗaya kacal, sannan kuma a yar a faɗin duniya. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Lamarin ya soma ne tare da haƙo mai daga ƙarƙashin ƙasa, masomin yaɗuwar roba kenan. A matatu da wuraren sarrafa mai, ana mayar da mai zuwa abubuwan yin roba ko leda. Sabon binciken kuma ya gano cewar kamfanoni 20 ne kawai ke yin roba da ake amfani da su sau ɗaya kacal. Ana sayar da mahaɗai ga masana'antu, waɗanda ke yin kome daga kofunan roba zuwa kwalaben roba. Galibinsu ana amfani da su sau ɗaya sai a jefar. Haka kuma binciken ya ce masu yin robobi na asali na buƙatar su ɗauki alhakin haka.
The future of the plastic waste crisis really sits in the hands of
Makomar matsalar sharar roba a zahiri ta ta'allaka ne akan kamfanoni 20 kawai waɗanda ke samar da fiye da rabin sharar da muke samarwa.
20 companies who account for more than half the waste we generate.
Muna buƙatar mu tunkari matsalar, mu magance matsalar robobin da ake yi ta makamashi.
We need to go after the tap, to turn off the tap fossil fuel plastics.
Muna kuma buƙatar yin robobi daga kayayyakin da ake alkintawa.
And we need to create plastics from recycled material.
Masu samar da robobin sun ce suna ƙoƙarin sake sarrafa robobi iya yawan da za su iya, kuma suna saka kuɗi akan sababbin hanyoyin haka. Suka ce lamarin ba shi da sauƙin da ake hange, kuma ta kowace fuska dukkaninmu mun dogara akan roba don kare kanmu da kuma kare abincinmu daga lalacewa. To amma matsi na ƙaruwa akan kamfanonin na su ƙara yin hoɓɓasa. Waɗannan kogunan sun cika da sharar robobi. A halin yanzu kuma ba a hangen ƙarshen yanayi irin wannan.
To a fagen wasanni kuma, dole ne magoya bayan da za su halarci wasannin rukunin gasar Euro 2020 a Wembley su nuna shaidar an musu allurar rigakafin cutar corona ta biyu ko kuma wani gwaji da ya nuna cewa ba sa ɗauke da cutar kafin su shiga wasan. Dole ne waɗanda ba a yi musu cikakkiyar allurar rigakafin ba su nuna shaidar gwajin ba sa ɗauke da cutar sa'o'i 48 kafin a soma wasa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.